Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanansu. A cikin labaran namu na yau, hukumar INEC ta dakatar da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Anambra. Haka kuma adadin mutanen da suka mutu sakamakon rishewar ginin Ikoyi ya haura zuwa 44. Za kuma ku ji cewa Serap ta buƙaci kotu ta dakatar da shugaba Buhari daga yunkurin kashe naira biliyan 26 kan tafiye-tafiye da cin abinci. A ɓangaren labarin ƙetare, Biden ya yi allawadai da farmakin da aka kai wa Prime Minister Iraki. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Aston Villa ta kori Dean Smith bayan shekaru 3 akan aiki. Kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC a turance kuma a taƙaice, ta dakatar da ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen gwamnan jihar Anambra. Babbar baturiyar zaɓen INEC ɗin, Farfesa Florence Obi, ce ta sanar da hakan ranar Litinin a ofishin hukumar da ke Awka. Wakilan jam'iyyu, masu ɗaukar rahoto da sauran masu sa ido kan zaɓe sun ta jira har kimanin ƙarfe 12 da kwata na dare domin bayyana zakaran gwajin dafin zaɓen kafin aka samu sauyi sakamakon sanarwar da Farfesa Obi ta yi. Maimakon bayyana wanda ya nasara a zaɓen bayan bayyana adadin ƙuri'un da dukkanin 'yan takara suka samu, babbar baturiyar zaɓen, wacce kuma ita ce shugaban jami'ar Calabar da ke jihar Cross River, ta ce za a sanar da wanda ya lashe zaɓen ne kaɗai bayan gudanar da zaɓuka a sauran ƙananan hukumomi saboda wasu dalilai mabambanta da hukuma bata samu damar kai kayayyakin zaɓe ba a ranar Asabar. Saboda haka ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓukan cike gurbin ne a ranar Talata 9 ga watan Nuwamba a rumfunan zaɓe 326 da ke faɗin Ihiala. Ihiala na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi 21 da ke jihar ta Anambra wanda ba a samu damar gudanar da zaɓe ba. An sanar da dukkanin sakamakon zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin, inda ɗan takarar APGA Charles Soludo ya lashe ƙananan hukumomi 18 cikin 20 ɗin da aka tabbatar da sakamakon su. Kwanaki 7 bayan rushewar gini mai hawa 21 a Gerard Road da ke Ikoyi a jihar Lagos, har yanzu hukumomi ba da ɗauki na kan ci gaba da laliban mutane. A rawaito cewa kawo ranar Lahadi adadin waɗanda suka mutu ya kai mutane 44. Wannan mummunan lamari ya dai ritsa da mutane fiye da 50 wanda suka haɗa da manajan daraktan babbar ma'aikata Femi Osibona, abokinsa ɗan ƙasar Amurka da ke zaune a Najeriya na kasuwanci Wale Bob Oseni, mataimakiyarsa na musamman Oyinye Enekwe da sauran ma'aikata. Sauran waɗanda suka mutu sun haɗa da wani ɗan bautar ƙasa da aka iya gano ɗaya daga cikin sunansa, wato Oyin Damola, da mai sarrafa aluminium Kenneth Otu, da kuma injiniya kuma pasto da majami'ar Redeemed Christian Church of God Ola Ogunfuwa da dai sauransu. A ranar Asabar aka ba wa iyalan wanda lamarin ya ritsa da su damar zuwa domin duba gawarwakin 'yan uwansu cikin waɗanda aka samu a gidan, aka kuma kai ajiya ɗakin ajiyar gawarwakin da ke asibitin Lagos Mainland. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙungiyar magina da zanenta na ƙasa ta Najeriya ta yi kira ga tawagar bincike mabambanta da su binciki dalilin da ya kai ga rushewar ginin. Ƙungiyar Serap ta shigar da ƙara inda take buƙatar babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta dakatar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga kashe naira biliyan 26 da ke cikin kasafin fadar gwamnatin tarayya na shekarar 2022 kan tafiye-tafiyen ƙasashen waje da cikin gida, abinci da ababen taɓa kalashe da kuɗaɗen walwala da jin daɗi da kuma na tafiyar da ofishi. Wannan na cikin ƙarar da ta shigar Juma'a da ta gabata ne, inda Serap ta buƙaci umarnin dakatar da shugaban ƙasa Buhari ya rage kasafin naira biliyan 26 sannan ya tura da gyararren kasafin ga majalisar tarayya. Har wa yau Serap na buƙatar a bawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari umarnin wallafa bayanan yadda ake tafiyar da kuɗaɗen asibitin gidan gwamnati tun ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2015 kawo yanzu. Sannan kuma wasu daga cikin kuɗaɗen tafiye-tafiye da abincin a miƙa su domin haɓaka ɓangarorin lafiyar al'umma da ke ƙasar nan. Ƙungiyar na kirarin cewa gwamnati za ta ci gaba karɓo bashi domin aiwatar da ayyukan kasafi, tana mai cewa hakkin al'umma ne su dakatar da gwamnati daga yawan kashe-kashen kuɗi kan irin waɗannan abubuwa, domin yawan karɓan bashi da ake ba adalci ba ne ga 'yan Najeriya. Kawo yanzu ba a riga da tsayar da lokacin da za a saurari ƙarar ba.
Akalla cibiyoyin duba kiwon lafiya a matakin farko guda 221 da aka gina a jihohi 31 na faɗin ƙasar nan, yayin da kuma ake kan gina wasu 43. Wannan bayani yana kunshe ne cikin wata takarda da manema labarai suka samu ranar Lahadi daga sashen rijistar cibiyoyin kiwon lafiya na ma'aikatar lafiya ta tarayya. A shekarar 2017 ne dai gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani shiri na gyara cibiyoyin duba kiwon lafiya a matakin farko guda 10,000 a faɗin ƙasar nan. Daga cikin jihohi 31 da suka fara cin gajiyar aikin zuwa yanzu dai, jihar Borno ce ke da kaso mafi yawa na asibitocin da aka kammala amma har yanzu ba su fara aiki ba, sai kuma Bauchi da Taraba masu guda 14. Har zuwa lokacin fitar da wannan rahoto a ranar Lahadi, ƙoƙari da aka yi na jin ta bakin ministan lafiya Osagie Ehanire da babban sakataren hukumar bunƙasa kiwon lafiya a matakin farko ta ƙasa Faisal Sha'ibu ya ci tura. Jam'iyyar APC a jihar Sokoto ta bayyana damuwa game da yadda ake ciwa jihar ɗimbin basussuka. Jam'iyyar ta hamayya dai tana martani ne game da buƙatar ciwo bashin kusan naira biliyan 28 da miliyan 700 da gwamna Aminu Tambuwal ke ƙoƙarin ciyowa a baya-bayan nan. Yayin wani taron manema labarai ranar Lahadi a birnin Sokoto, shugaban jam'iyyar APC na jihar Isa Acida ya misalta buƙatar ciwo bashin na matsayin zalunci ga 'yan baya da za a bar su da biyan bashin da ba su suka ciwo ba. Da yake zargin irin yadda jam'iyyar PDP ke yin yadda ta ga dama a jihar, Acida ya ce babu abin da PDP take yi na kawo ci gaba a jihar, sai dai har zuwa lokacin fitar da wannan rahoto babu wani martani gwamna ko kuma jam'iyyar ta PDP mai mulki a jihar. A ɓangaren labarin ƙetare, a ranar Lahadi shugaban Amurka Joe Biden ya yi alawadai da farmakin da aka kai wa Prime Minister Iraki Mustapha Al-Kadhimi, inda ya ce gwamnatinsa za ta tallafa jami'an tsaron Iraki wajen zakulo waɗanda suka kai harin. Cikin wata sanarwa a ranar Lahadi, Biden ya ce ya samu sa'ida da jin cewa babu abin da ya samu Prime Minister, tare da ya ba masa a bisa kira da ya yi da a kwantar da hankali domin tabbatar da lumana a ƙasar. Kadhimi dai ya tsallake rijiya da baya ne yayin da aka kai masa farmaki a wani jirgi mara matuƙi da safiyar Lahadi a gidansa da ke birnin Bagadaza. Sai dai ofishin Prime Minister ya musanta farmaki a matsayin wani yunkuri na kisan kai da bai yi nasara ba, inda shi kuma shugaban ƙasar Barham Saleh ya misalta harin wanda babu wata ƙungiya ta ɗauki alhakin kaiwa a matsayin wani yunkuri na kifar da gwamnatin Iraki. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Aston Villa ta kori Dean Smith bayan da Southampton ta doke ta da ci 1-0 a ranar Juma'a a gasar Premier League. Koci mai shekaru 50 dai ya sha kashi a wasanni biyar jere a gasar Premier League da hakan ya kai ƙungiyar mataki na 15 a kasan teburin kakar bana da tazarar maki 2 tsakaninta da 'yan ukun ƙarshe. An naɗa Smith kocin Villa ne cikin watan Oktoba shekarar 2018, ya kuma kai ƙungiyar Premier League daga Championship a kakar ta farko. Sun haɗu da ƙalubale da hawansu Premier League, inda da ƙyar Villa ta ci gaba da zama a babbar gasar Ingila, amma Smith ya kai ƙungiyar wasan ƙarshe a gasar Carabao Cup ta shekarar 2019 zuwa 2020. A kakar shekarar 2020 zuwa 2021 kuwa, Villa ta karkare a mataki na 11 a teburin Premier League, sai dai kuma bayan da Jack Grealish ya koma Manchester City, Villa ta yi ta karo da koma baya. Rabon da Villa ta ci wasa dai tun bayan da ta doke Manchester United ranar 25 ga watan Satumba, yayin da ta haɗa maki 10 jimilla daga karawa 11 da ta fara gasar Premier League ta bana. Wannan ce kaka mafi muni da ƙungiyar ta fuskanta na kasa cin wasanni da yawa a jere tun bayan watan Fabrairun shekarar 2017 a Championship. Smith dai shine na biyar da ya bar aikin horar da babbar ƙungiyar ta Ingila bayan da Tottenham ta kori Nuno Espirito Santo ranar Litinin da kuma yadda Norwich City ta sallami Daniel Farke a ranar Asabar. To da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salma da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da dai sauransu, dukansu kuma a Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman Suleiman Hassan da ya tace mana labaran na yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar TV Murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.